Har yanzu muna na kamar ɗori ne. Tunda yanzu mun ji uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya mu musulmai. Uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya mu musulmai. To yanzu sai mu yi wa kanmu nasiha da wani hadisi mai daraja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi cikakke na gaske shine wanda duk musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa, daga sharrin hannunsa. Yanzu mu ƴan uwan juna ne. Har ila dai, ma'ana dai muna nan akan faɗakarwa akan yadda ya kamata a yaƙin zaɓe da zaɓe cikin tsafta kuma lami lafiya, musamman in mun tsuke abun kamar yadda na ce a iya mu Tudun Wada. Karan nan ya kamata mu Tudun Wada mu ba mara kunya. Ba mu kaɗai muke siyasa ba. Ya kamata a karan nan ya zama da an yi siyasa nan, an yi zaɓe, kowa ya kama matsayin da Allah ya bashi lami lafiya lau, ya zama na ko ƙuda a Tudun Wada ba a kashe. Allah ya sa haka da rahamarsa. Ni ban san zamanin NPC da NEPU ba, amma na san zamanin PRP da NPN. Tun a sannan ake kisan kai a Tudun Wada akan harkar siyasa. Kuma da muna fata Allah subhanahu wataala yi mana gudunmawa a karan nan, ai zaɓen nan lami lafiya lau, ba a kashe ko kuda a Tudun Wada ba. Allah ka taimake mu. Muna fata su jam'iyyu duka su ba al'ummar Tudun Wada haɗin kai, tunda yanzu an ji mu duk uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. ‘Yan takarori su ba al'ummar Tudun Wada haɗin kai, su ‘yan siyasa magoya baya su ba al'ummar Tudun Wada haɗin kai, tunda yanzu an ji a satin da wuce dama tunatarwa muka, duk mun sani uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Wa za mu cuta? Wa za ka cuta cikin ɗan uwanka, wanka ko ƙaninka? Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Wa za ka zalunta? Wa za ka yanka? Wa za ka soka? Wa za ka ƙona wa dukiya? Saboda haka su taimaka mana magoya baya, hatta waɗannan wani ba na son faɗi sunansu da ake cewa ko ‘yan daba ko makamantansu, ba za su yi ba. Duk waɗannan daba ba za su yi ba, ƙila sai da goyon bayan wasu cikin 'yan siyasa. Saboda haka muna fata su ba da haɗin kai karan nan don girman Allah a Tudun Wada a siyasa lami lafiya lau. Isa za mu ji musulmi fa wanda za a ce ina musulmi daga hannu shine iji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine wanda za a ce musulmin duk duniya sun kuɓuta daga sharrin hannunka, baka taɓa su, ka cuce su da hannunka ko ka cuce su da harshenka, to sannan ka zama cikakken musulmi, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Yace bayan haka, ya ku taron musulmi masu daraja, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, ku sani fa za ku haɗu da Allah komai daren daɗewa. Ku ji tsoron Allah bayan Allah, ku sani yana daga cikar musulunci da kamalar imani ya zama da.